الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Laraba ne wanda ya daidai da daren 21 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da 4 ga watan Mai shekara ta 2010. Wannan shine ƙasar na uku daga cikin jeren giya kasusuwan da muka yi wa take da Yahaya Yola. Wato aji ne na musamman dangane da koyo da kuma ainihin wato karantar da Alkur'ani mai girma ala tariqati salafiyya ko kuma ala manhajiyya as-salafiyya, wato a bisa tsari na ainihin malaman farko. Idan jama'a ba su manta ba, an yi muƙaddima an kuma fara karatu ɗin. Yau za a tashi ainihin a ci gaban karatun da za a fara da Suratun Nas, amma za mu maimaito ta'awuzi da kuma ainihin wato Suratul Fatiha, sai kuma waɗansu hukunce-hukunce da suka shafi Suratul Fatiha ɗin. Don haka zan karanta, ina yi kuna bina. أعوذ بالله السميع العليم
أعوذ بالله السميع العليم
من الشيطان الرجيم.
من الشيطان الرجيم.
من همزه ونفخه ونفثه.
من همزه ونفخه ونفثه.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله السميع العليم.
أعوذ بالله السميع العليم.
أعوذ بالله السميع العليم.
أعوذ بالله السميع العليم.
من الشيطان الرجيم.
من الشيطان الرجيم.
من همزه ونفخه ونفثه.
من همزه ونفخه ونفثه.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
To, tun daga ta'awuzi har zuwa aya ta 7.
Sura ɗaya ce a cikin, wato aya ɗaya ce a cikin wannan sura wadda take da haruffan da ba su da wahala a wurin mu masu furta harshen Hausa. Ita ce aya ta 4, Maliki Yawmiddin. Bayan haka kowace aya daga ciki sai kun ga akwai wani harafi da sai mun yi taka tsantsan. Misali, a'udhu, kun ga akwai ainun, sannan akwai zalun, a alhamza, sannan u, a'u, a'u, a da u. Shi wannan mafitar shi na farko daga sama ne, a, a, wannan kuma ƙasa da shi u, a'udhu, a'udhu. Sannan kuma zalun shi kuma harshenka sai ka ɗan fito da shi kaɗan, kaɗan taka shi da haƙoranka ba da yawa ba, sai fita za, a'udhu, a'udhu billahi. A nan sunan Allah idan kasara ta biyo bayan shi, to shi ma zai zama kasara ana hawance. To a tajwidance kuma to za a raƙaƙa shi sai a wuri ɗaya kawai a cikin ainihin riwayar nan ta ainihin wato Hafs, wadda za mu zo mai bayani insha Allahu a wurin basmala. Don haka a'udhu billahi, kaka ce billahi, a'a, a'udhu billahi, billahi, kamar yadda kake faɗin Allah da Hausa, ba sai ka kaurara harshenka ba. A'udhu billahi, sannan minash shaitani, minash, ana son shinun ɗin nan a ji ka ɗan goge ta da kyau. Minash, minash, kaka ce minash shaitani kawai, minash shaitani, minash shaitani. Sannan wannan harafin ba ɗa ba ne, ba kuma ta ba ne, to tsakanin haka in ka ce ta ya yi yawa, in ka ce ɗa ya yi kaɗan, to ta, ta a faɗin ji ta. Minash shaitani,
من الشيطان.
Minash shaitani.
من الشيطان.
To minash shaitanir rajim.
من الشيطان الرجيم.
Minash shaitanir rajim.
من الشيطان الرجيم.
Minash shaitanir rajim.
من الشيطان الرجيم.
Wurin da nake son mana ishara ashe akan ra'un ne. Ra'un idan aka yi mata fataha, idan ba a wasu halaye ba, ana ainihin kumbura harshe wajen faɗinta. Wannan kumbura harshe waye zai faɗa mana sunan shi a ƙa'idar tajwidi? Na'am. A tafhimi. Jama'a kun yadda? Kowa ya yadda ra'un in aka yi mata fataha tafhimi ake mata? To idan kasara ta zo kafin wannan fataha fa, me ake mata? Tarqiq. To bari yi bayanin waɗannan hukunce-hukuncen. Idan ra'un ta zo da fataha a cikin wannan riwaya ta warda ta Hafs, za a yi mata tafhimi, wato za a kumbura harshe a ce ra, ka a ce ra, sai ra. To amma idan kasara ta zo kafinta, idan kasara ta zo kafinta, to za a siranta harshe a yi tarƙiƙi, sai a ta'awuzi da basmala. Wannan dukkanin ƙurra'u tafhimi suke mata. Don haka duk inda ka zo kana ƙira'a, ko a wacce ƙira'a ce, da ta'awuzi da basmala, duk inda ka ji ra'un to kawai tafhimi za ka yi mata. Don haka mina shaitanir rajim, a faɗi.
من الشيطان الرجيم.
Ra, ba ra ba, ra. Rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ra, ra, rahmani, Rahim.
الرحمن. رحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To da sinun da waɗannan ha ha guda biyu sai ka yi a hankali. Na farko bis, ɗaure ta ake bis, kaka ce bisi, kaka ce bismillahi, bismillahi, bismillahi. Kun ji ɗaya? Na biyu sai in ka tafi rah, kaka ce rahamani, kaka sa wa ha fataha raha, a'a, rahmanir rahim, rahmanir rahim. A faɗi rahmanir rahim.
الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To yanzu za mu shiga Suratun Nas. Ita wannan sura an sanya mata suna ne daga kalmar da ta zo a cikinta ainihin wato a wurare da dama na daga cikin wannan ainihin wato sura, in banda aya ɗaya rak. A ayar farko an faɗi kalmar annasu, a aya ta biyu an faɗi kalmar annasu, a aya ta uku an faɗi kalmar annasu, a ta biyar an faɗi kalmar annas, a ta shida ta ƙarshenta an faɗi kalmar annas, a aya ta huɗu ne kaɗai ba a faɗi ainihin kalmar annasu ba. To wannan kalma annas abin da take nufi shine mutane ko jama'a ko al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ɓangare ne na Alƙur'ani, kuma ta'awuzi ne, neman tsari ne daga dukkan sharrori gaba ɗaya. Don haka akwai addu'o'i da yawa na tsari da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yi. Da waɗannan surori suka sauka, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koma ya ba da muhimmanci dangane da ainihin yin su. Ana amfani da su wajen ainihin neman tsari mutulakan, ka karanta su ka tofa su da daddare ka ainihin shafa a jikinka. Ana kuma karanta su domin matsalar da ta faru, ta masu, ta aljani, ta sihiri, ko kuma wata matsala kamar yadda ta samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kunama ta harbe shi yana sallah, sai ya ainihin samu ruwa ya zuba gishiri a ciki, ya karanta Falaki da Nasi ya tofa a ciki, ya rinka shafawa a wurin, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin watsakar da shi. Afuwan, ya rinka shafa ruwan gishirin a wurin yana karanta ainihin Falak da Nasi, sai ainihin wannan ƙari na kunama Allah ya cire mishi shi. To ita ce za mu karanta a yau. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس.
قل أعوذ برب الناس.
قل أعوذ برب الناس.
قل أعوذ برب الناس.
ملك الناس.
ملك الناس.
إله الناس.
إله الناس.
من شر الوسواس الخناس.
من شر الوسواس الخناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
من الجنة والناس.
من الجنة والناس.
قل أعوذ برب الناس.
قل أعوذ برب الناس.
قل أعوذ برب الناس.
قل أعوذ برب الناس.
ملك الناس.
ملك الناس.
إله الناس.
إله الناس.
من شر الوسواس الخناس.
من شر الوسواس الخناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
من الجنة والناس.
من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق.
قل أعوذ برب الفلق.
من شر ما خلق.
من شر ما خلق.
ومن شر غاسق إذا وقب.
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 ومن شر النفاثات في العقد.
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 ومن شر حاسد إذا حسد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس.
قل أعوذ برب الناس.
قل أعوذ برب الناس.
قل أعوذ برب الناس.
ملك الناس.
ملك الناس.
إله الناس.
إله الناس.
من شر الوسواس الخناس.
من شر الوسواس الخناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
من الجنة والناس.
من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق.
قل أعوذ برب الفلق.
قل أعوذ برب الفلق.
قل أعوذ برب الفلق.
من شر ما خلق.
من شر ما خلق.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد.
قل هو الله أحد.
الله الصمد.
الله الصمد.
لم يلد ولم يولد.
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد.
قل هو الله أحد.
الله الصمد.
الله الصمد.
لم يلد ولم يولد.
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق.
قل أعوذ برب الفلق.
من شر ما خلق.
من شر ما خلق.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر النفاثات في العقد.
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 ومن شر حاسد إذا حسد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس.
قل أعوذ برب الناس.
ملك الناس.
ملك الناس.
إله الناس.
إله الناس.
من شر الوسواس الخناس.
من شر الوسواس الخناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
من الجنة والناس.
من الجنة والناس.
To ga wani takaitaccen bayani. Ilimin da ke karantar da ƙa'idojin karatun Alƙur'ani shi ake kira ilmu tajwid. Ilimin da ke koyar da ita kuma ƙira'ar shi kuma haka ake kiran shi ilmul ƙira'at. Da haka shi ilmul ƙira'at ilimi ne da zai koyar da kai yadda ake karatun ba tare da an bayyana maka ƙa'idojin ba. Idan ka ji an fara bayanin ƙa'idoji, to an shiga ilmul tajwid. Don haka shi ilmul qira'at shi kuma abin da yake ba da muhimmanci shine yaya ake karantawa, sannan yaya ake furta haruffan. To ba yadda ake furta haruffan ba kaɗai, sai an tabbatar da kowane harafi ka fitar da shi a mafitar shi, ko da ya fita daidai, in ba ta mafitar shi ba ne a ilmul qira'at ba za a karɓa ba. Misali, da ba'un da mimun ana kiransu balabba, wato ta leɓe suke fita. To idan da za ka samu wata hikima da za ka yi da bakinka ka fitar da su ba tare da harshenka, leɓenka na ƙasa da na sama sun haɗu ba, to ba za a karɓa ba. Dubi ba, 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 to dubi ma, ma, sai sun haɗu waɗannan tukuna ba'un da mimun ke fita. Wannan shi ake kira ilmul qira'at. Yana mu'amala da aswat, yadda sautin haruffa suke fita. Misali, sadun, sadun, sadun. Misali, sa'un, sa'un, sa'un. Shin, shin, shin. Misali, kha, kha, kha. To duk wannan a ɓangaren ilmul ƙira'a dole a ba da muhimmanci yaya ainihin wato sautin su yake fita, sannan ta ina ne kake fitarwa. Don haka sai darasinmu ya yi darasi, za mu zo da allo wani lokaci za a rinka drawing ɗin yadda kuka ga malamai suke siffanta kowane harafi, sai ka ji an ce harafi kaza ga inda yake fita, harafi kaza ga inda yake fita. Dubi a, a, dubi ha, ha. Yanzu da a alhamza da ha babba ko ha kuri, dukkansu mafitarsu ɗaya. Mafitan nan kuwa ita ce inda hanka take, wato bayan an wuce daidai inda beli yake, daidai inda beli yake, daidai wannan kan kwana ta makoshi, daidai inda ya karya kaɗin ya kwana, to daga ciki a nan a, a, ha, ha, to a nan suke fita. To a, a, to ƙasa da nan a, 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 gha, gha, gha. Yayin da a makoshin ke haɗewa, gha kuma fa buɗewa ike yi. Don haka mafitarsu ɗaya, amma sautinsu fa ba ɗaya ba. To dole a ba da muhimmancin wannan. To sai ilimin tajwidi, shi kuma ilimi ne da zai koyar da kai ƙa'idojin da suka shafi hukunce-hukuncen nun guda ɗaurarriya, ita ke kira nunu sakina, da kuma hukunce-hukuncen tanwini, shine faɗuwar wasali, wato wasali biyu a sama fataha ko ƙasa ko damma.
Sannan da hukunce-hukuncen alwaqf wal ibtida, a ina ne ake iya tsayawa a karatu, a ina ne ba a iya tsayawa, daga ina ne koda babu aya, babu waƙafi, babu wani dalilin tsayawa za ka tsaya, daga ina ne kuma in muryarka ta shaƙe ko kuma numfashinka ya siƙe za ka iya ainihin tsayawa. To in ka tsaya a wannan wurin ba wurin tsayawa ba, ina ya kamata ka duba ka saro. To wannan shi suke kira ilmul waqfi wal ibtida. Duk za mu koyi waɗannan abubuwa a hankali insha Allah. Amma abin da nake so yanzu mu ba muhimmanci shine makharijul huruf, mu san ina harufa ke fita, sannan sai aswatul huruf, sautukan harufa. Dan haka ku kiyaye, a cikin wannan karatu namu na yau akwai harufa waɗanda mun yi dace suna da wahalar faɗe, kuma gashi mun zo koyansu. Don haka za mu tsaya mu tattauna a kansu. Ku dubi ƙul, ƙul. To wannan ba ƙa ba ce, ba ƙa ba ce, amma ƙa a faɗin ji ƙa. Akwai bambanci tsakanin ƙa da ƙa. Ƙa a sama take, ƙa a ciki take. To a ciki ɗin ƙa, ƙa, ƙul, ƙul, ƙul huwallahu. To ga ha wadda ita ba ta mana wahala faɗe, huwallahu. To wannan sunan Allah in ka zo zaka fakhama shi ne, zaka cika bakinka ka ce Allahu, huwallahu, qul huwallahu. To sai kuma wajen wannan ha shi kuma ahad, a faɗi ahad, ahad, ha, ha, ha. Qul huwallahu ahad,
قل هو الله أحد.
Huwallahu ahad,
هو الله أحد.
Ahad. To daga cikin abin da ilimin tajwidi ke karantarwa akwai wasu haruffa, su waɗannan haruffa ƙididdigaggu ne. Ƙa, ta, ba, jim, dal. Waɗannan haruffa guda nawa ne? Guda biyar ne, ana kiransu qutbu jaddin. Waɗannan haruffa idan ka tashi tsayawa a kansu, ko da ba waƙafi ba ne, in tsayawa ta kama ka yi a kansu, to ba a tsayawa a kansu da cikakken ɗauri, sai dai a tsaya a kansu da ɗaurin da ya fi kama da yamala. Kamar ka ce ya ahade, a faɗi ahade, ahade. To kuma kaka ce de, in ka ce de ya koma mai yamala, de ya koma imala. Amma taɓa shi za ka yi, amma sai ka ɗan kauce wajen taɓa shin ba kai tsaye ba. Qul huwallahu ahad,
قل هو الله أحد.
Allahu samad,
الله الصمد.
Allahu samad.
الله الصمد.
Wajen wannan sunan Allah shi ma haka za a cika baki a taro harshe wajen faɗin shi a ce, wajen faɗin shi a ce Allahu. Ka a ce Allahu, Allahu, a Allahu, Allahu samad,
الله الصمد.
Allahu samad.
الله الصمد.
To nan ga sadun da fataha ya zo a bayan ha, don haka in ka zo sai ka cika baki a wuri biyu, Allahu, Allahu, Allah, sannan assa, Allahu samad,
الله الصمد.
Samad.
صمد.
To nan karka ce samad, kaka ce qul huwallahu ahad, Allahu samad. Abin da aka hana din kenan. Kamar yadda kaka ce qul huwallahu ahadun, Allahu samadun, a qul huwallahu ahad, Allahu samad. A faɗi samad,
صمد.
Sa, sa, Allahu samad.
الله الصمد.
To sai lam yalid wa lam yulad.
لم يلد ولم يولد.
Lam yalid wa lam yulad.
لم يلد ولم يولد.
To ga wuri na biyu inda ake wancan hukunci na kalkala, shine idan ɗaya daga cikin haruffan nan dama muka ce in za a tsaya a kan shi, in za a tsaya a kan shi, Ko da ba ɗauri ne akan shi ba, to za a yi mishi kalkala. To kuma in ya kasance yana da ɗauri na zahiri, kamar nan ku duba, lam yalid, lam yalid, an gane? To a irin wannan wurin ma za ka yi mishi kalkala. To a nan bari in fara muku tambihi dangane da muhimmancin riƙe irin wannan Ƙur'ani, wato Nuskar Madina. Wannan shine sunanta jama'a, Nuskar Madina, ba wai nuskar Fahad ba. Fahad kawai ya sa an buga ta ne, kamar yadda kai ɗin nan yau in kana da kuɗi zaka bayar a buga ta. Amma ana ce mata Nuskar Madina ne saboda Sayyidina Usman, lokacin da suka zauna a zamanin ainihin sahabbai da su Umar da su Abubakar, aka yi aikin tattara Alkur'ani, sai aka samarwa da musulmi Alkur'ani babba guda ɗaya, sai aka sa mishi Al'imamu. Wato wannan shine jagoran duk wani kwafi na Ƙur'ani. Duk inda wani alaramma ya je kwafi Ƙur'ani, in aka samu kuskure sai a zo a duba wannan. To wannan kwafin sai aka aje shi a Madina. Aje shi a Madina sai ya ja ake kiran shi Nuskar Madina. Lokacin Sayyidina Umar, yana hannun Sayyidina Umar. Da tafiya ta tafiya sai aka koma da shi wurin Hafsa. A wannan lokaci da Sayyidina Usman ya zo, rigingimu suka yi yawa, wannan alaramma ya ce wannan ya rubuta, wannan ya rubuta, sai aka ɗauko shi wannan da ke wurin Hafsa, sai aka nassaha shi, sai aka yi kwafi-kwafi, sai aka aika ƙasashen musulmi mabambanta. To wannan ɗin nan na asalin nan, duk wanda aka kwafo daga gare shi, to shi da wanda aka kwafo ɗin sai a ce Nuskar Madina, kwafin Madina. To na daga cikin fa'idar da wannan kwafin yake da ita, ita ce ina son ku kiyaye ɗauri. Ɗauri nau'i biyu ne. Akwai ɗaurin da za ka ga an yi shi ba a so ka faɗi wannan harafin, sai a yi shi kewayayye ram, ba inda baki yake a jikin shi. Akwai kuma ɗaurin da ake so ka furta shi, shi kuma aka taho sai ka ga an yi shi kai ne na jimun, ba a rufe shi. Don haka ku kalli saman dalun ɗin nan da kyau, inda ya ce lam yalide, ku duba an rufe shi? Ba a rufe ba ko? To duk inda kake karatun irin wannan Ƙur'anin sai kaga irin wannan ɗaurin, dalili ne akan ana so a ji wannan ɗaurin. Amma duk inda kaga a cikin wannan Ƙur'anin an kewaye ya zama kewayayyen ɗauri, to ana ce maka kada ka furta shi, kada a ji motsin shi. Za mu samu wannan in Allah ya so a nan gaba kaɗan. Amma dai abin da malam yake so ya nuna mana a nan, ɗauri nau'i uku ne. Na farko, idan ya faɗo akan alifun, to wannan kan sadun ne. Gashi nan ku duba tun daga farko, Allahu samade, wurin Allahu kun ga wani irin ɗauri. To asalin wannan kan sadun ne. Abin da ake nufi sil, sil wai wuce, shine kaɗe shi, alu da suka, alu da taɓi, ma'ana wuce shi za a yi sil, ba za a abin nan ɗin shi ba. Amma in a kan shi za ka tashi da karatu fa, to shine za ka furta shi. Amma inda za ka zo wucewa ne misali, sai ka ce qul huwallahu ahadun Allahu samad, ahadun Allahu samad, ba za a ji ahadu Allahu ba, saboda wucewa za a yi, shine ma'anar sil. Sai kaga an sa kan sadi. To sannan sai ka koma kuma wurin lam, dubi lam, to dubi minjaye ɗin nan, minjaye ɗin nan ka dubi irin ɗaurin da ke kanta, irin shi ne akan alifin ɗin can? Yawwa, to wancan kan sadun ne, ita kuma nan kan menene? Kan jimun ne, amma ba a yi ɗigon ba. Sai ka ce kamar kan ha'un kenan. Abin da ake nufi shi kuma za a ainihin ji sautin shi a wurin karatu, da haka sai a ji ka ce lam, lam yalid wa lam yulade, lam yalid wa lam yulade. In aka ce me yasa ka faɗe shi a haka, sai ka ce alama ce ta ɗauri wanda ake son a furta shi. Waɗannan duk ina faɗa mana a Hausa ne, a hankali za a zo sanda za mu fara faɗin su da Larabci, sai mu zo sanda za a fara kwafe su a hankali a hankali insha Allah ta'ala. To sa'annan sai kuma yace walam yakul lahu kufuwan, kufuwan, kufuwan ahad. To bari ku ji, ina son kowa ya dubi wawun ɗin nan, kufuwan, waɗannan wasulla guda biyu ka duba an yi su a jere ko? Wata bata zoɓa ba ta sama ko ta ƙasa ko?
To a wannan Ƙur'anin duk inda ka buɗe ka ga wasali guda biyu a sama daidai wa daida, ɗaya bai goce ba, to in ka zo nunun ɗin ka taɓe ta sosai. A ji ka ce kufuwan, kufuwan, ka a ji ka ce kufuwan. A'a, wannan shi ake kira izhari. Izhari za mu zo mu same shi a gaba, amma abin da nake so, ina son yanzu ne ku ɗan rinka lura da ƙa'idojin. Duk inda ka ga wasali guda biyu a jere, to sai ka duba ɗaya ya zo kan ɗaya, to ba shi muke magana ba. Idan dai sun yi keke da keke kamar yadda aka yi a nan, kun gani? To in ka zo sai ka ce kufuwan, kufuwan ahade, to izhari ne, kufuwan ahade. To yanzu sai ka fara fahimta, to daga cikin haruffan izhari akwai alhamza kenan. Shine duk lokacin da wasali biyu ya zo a baya aka samu alhamza, to wannan hukuncin shi ake kira izhari. Don haka in na zo kenan sai ce kufuwan ahade, kufuwan ahade. To bari mu wuce, kuma za ku ga wasu ƙarin bayanan waɗanda za ku ga sun ɗan zo da abin nan. Sai kuma qul a'udhu bi rabbil, qul a'udhu bi rabbil falaq. Qul, qul, ku dubi lamun ɗin nan, ku dubi irin ɗaurin da aka yi mai kan menene? Kan jimun ko kan ha'un. To sai a'udhu bi rabbil falaq. To ku dubi al falaq, al falaq, ku dubi menene akan alifun, kan sadun, menene akan lamun, kan ha ko kan ha. Dalili akan sai ka ce bi rabbil falaq, bi rabbil, bi rabbil falaq. Wannan ainihin alifin ba za ka farta shi ba, ba za a ji ka ce bi rabbi al falaq, bi rabbi al, a'a, sai ka ce bi rabbil. In aka ce me yasa, sai ka ce ai ga kan sadi an yi, wai ana ce mini wuce sil, ka kaɗe shi ka wuce da shi. Kun fahimci wannan jama'a? To yanzu ku duba min. To duk inda ka ga nun guda a cikin wannan Ƙur'ani ba a yi mata ɗauri kowane iri a kanta ba, kamar wannan min, ba fataha, ba kasara, ba ɗauri ko? To in ka zo ka yi gunna a wurin, gunna ita ce wani nishi da yake tasowa na nunun amma ba ƙarara ba. Misali min, min, kun ga an ji ta ƙarara ko? To wannan min, min, to haka tambaye ka me yasa, sai ka ce saboda ba a bayyana wasalin kanta ba. Rashin bayyana wasalin kanta ko ya nuna tana da ɗauri, amma ɗaurin ɓoye, haka ake ce mishi ɗaurin ɓoye. To shine ake kira al-ikhfa, ɗaurin ɓoye. To duk inda ɗaurin ɓoye ya zo ko, to ba a faɗin nunun ɗin kai tsaye. Kai ma in ka zo karantawa a ji kana ɗaure ta ɗin amma a ɓoye, a sakaye. Min sharri, min, kaka ce min sharri, min sharri, a'a, sai dai min, min sharri. An gane? Min sharri. To min, min sharri ma khalaqa, ma khalaqa, ma khalaqa. Wato akwai hukunce-hukuncen da ina tsallake su, za mu dawo kansu, amma ina son ne yanzu mu har haɗa wasu hukunce-hukunce da muke ta tattaunawa a kai. Ku dubi khalaqa, khalaqa. To kaka ce khalaqa ɗin, kar kuma ka ce khalaq, sai dai min sharri ma khalaqa, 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 qa. Ka dubi ba qa ba, ba qa ba, fataha kai, ba kuma khalaq ka ɗaure gaba ɗaya ba. Khalaqa, khalaqa, khalaqa. Kuna fahimta jama'a? Mu ɗan yi kuji. Min sharri ma khalaqa.
من شر ما خلق.
Min sharri ma khalaqa.
من شر ما خلق.
To sai wa min, ku duba ga wata nungudan nan, amma ɗaurin ta fa a ɓoye yake, to ita ma ikhfa'i kenan. Wa min sharri, wa min, wa min, kaji ba wa min sharri ba. Ina jin ai zaka ji bambanci tsakanin wa min da wa min sharri, akwai bambanci.
Wa min sharri ghasiqin. To sai ku duba gha, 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 ba ha ba, ba ga ba, gha, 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 a faɗi wa min sharri gha, gha, ghasiqin idha waqab.
غاسق إذا وقب.
To kun ga, ku dubi wasu wasulla da suka faɗi guda biyu. Wato in aka ce faɗuwa a Hausa a karatun Ƙur'ani, ana nufin wasullan guda biyu sun zo a jere. Shine abin da Larabci sai a ce kasarataini ko fathataini ko dammataini. To nan ku dubi ghasiqin, ƙasan ƙafun ɗin nan, ƙan mai ruwa ɗin nan ko ƙaunakai, ka dube ta da kyau ka ga wasullan da aka yi mata a jere ne ko ba a jere ba? A jere ne ko? To ka sake tuno na ɗazu da muka ce idan aka yi wasulla a sama a jere ko? To hakan aka yi su a ƙasa a jere, to duk hukuncin ɗaya ne, shine izhari. Yanzu da ka duba za ka ga gashi harafin da ya biyo baya irin shi ne ya biyo baya a ɗazu, sai dai a can kufuwan wasulin a sama ne guda biyu ko? To nan ma alhamza ai a sama ce ko? To nan kuma ghasiqin a ƙasa ne ko? To kuma sai gashi ainihin alhamzar nan ma a ƙasa take. Ina fata an gane. To za a zo wani wuri kuma za ka ga an iya akasanta haka, ka ga faɗuwar wasali a ƙasa, alhamza kuma a sama. Duk yanayi zai zo za mu samu insha Allahu. Muhimmin abin da muke so a nan wajen wannan nunun da zaka ji ta fito, to so ake ka buge ta bugu ɗaya, ka ce ghasiqin iza, ghasiqin iza. Kaka ce ghasiqin iza, a'a, ghasiqin iza, ghasiqin iza waqab. To sai ku duba wawun, sannan qa, sannan ba, waqab. Kaka ce waqab, kaka ce waqaba. Akwai bambanci tsakanin waqabe da waqaba. To ba ba ba, waqaba. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. A karanta.
ومن شر غاسق إذا وقب.
To ga kuma wani wamin, wamin, kaga nan kuma nun guda ɗin ɗauri wani iri ne? Ɗaurin ɓoye. To sai ka ce ikhfa'i ne. To duk harafin da ka gani ya zo a gaba, to shi ma harafin ikhfa'i ne, harafin ikhfa'i ne. A ina ne muka samo shi a baya? Gashi can irin shi min sharri. To nan kuma wamin, wamin sharrin. To wannan ainihin ƙararra da zaka ji, ita raɗin tana da shadda. To ka nannagi shaddata, sannan ka sake faɗawa kan wata nunun, ka sake nannaga shaddata, sannan ka sake faɗawa kan wata fa'un, ka nannagi shaddata. To wannan wurin na daga cikin wurare da sai an lura a wannan sura. Ku duba wa min sharrin naffa, wa min sharrin naffa, sharrin, shar, kaga shar, shar, irin yadda kake cewa da Hausa wane masharranci ne, ɗin nan ko? To irin ta ce wane mashar. Yawa, to wa min sharri, sharri shi din ne dai na Hausar ya sake zuwa a nan, amma nan ne aka ɗauka daga Hausar. Wa min sharri, sharri, to an wa min sharrin naf, naf. Wato sirrin shadda, harafin guda biyu ne, harafin guda biyu ne, amma madadin a rubuta shi guda biyu, ɗaya a mai fataha, ɗaya a mai ɗauri, ɗaya a mai fataha, sai a haɗe, sai a ƙwaya ɗaya. To sai a sa kan shinun kalmar shaddatu, shaddatu, to shiddatu ma'ana tsananta karantawa wurin, ka nannage shi, kar ka wuce shi da sauƙi. Don haka sai a maka kan shinun ne ake maka a wurin, sai ka ga an sa Wa min sharrin, wa min sharrin. Kun ga anan za ka yi gunani a wurin farko wa min, sannan in ka gama da ra'un za a sake jin wani gunani na me? Na shigan nunun. Sannan da fita da za ka yi ka sake fadawa kan fa, ita ma fa tana da shadda, sai ka ce sharrin nafa, sharrin nafa. To sannan sai kowa ya kiyaye ga sa'un nan da ake ce mata ca da Hausa. Sa a faɗi in ji sa, ba sa ba fa na saniya, a'a sa, sai ka ɗan zaro harshe sa, sa, sa. Nafasati. Wa min sharrin nafasati.
ومن شر النفاثات.
Nafasati.
نفاثات.
Kun tuna wannan kalmar nan a wurin ta'awuzi? A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Kun tuna wa nafsi? To irin ta ce nan nafsu, nafsu, to ita ce anan wa min sharrin naffasati. A faɗi.
ومن شر النفاثات.
Fil uqad.
في العقد.
Fil uqad.
في العقد.
U, a faɗi u, u. Kama a ce ka zuba ruwa a makoshinka baka so ya fita, sai kuma aka ce ka yi ƙoƙari ka goga shi a wurin u, u, misali u, u, uqade, uqade, uqade. Kun ga ganan ma dalun ya sake zuwa ko? To yanzu wannan sura tana karantar da mu cewa ƙarshenta gaba ɗaya da ƙarshen waccan da ta gabata gaba ɗaya haruffan kalkala ne. Na farko dalun, an gane? Na biyu ƙafun, na uku ba'un, na huɗu dalun. Wanne ne na biyar? Ƙafun. Har yanzu ba mu same ta ba a ƙarshen wata ainihin wato, a gata mun samu ashe, gata a ayar farko ma, qul a'udhu bi rabbil falaq. To ina son da ta biyu min sharri ma khalaq, ma khalaqa. Idan kuka duba kenan yanzu mu ce dalun ɗaya, sai me qafun biyu, ba'un uku, sai me mun faɗi dalun, su kenan nan muka samu ko? To gaba za a ci gaba da samun sauran insha Allahu ta'ala. Allah ya taimaka. To sai ku duba wa min sharrin, wa min sharri, wa min sharri hasid, sharri. To yanzu kun ga duk inda kalmar sharru sharru ɗin nan ta zo, in aka zo ra'un din ba za a ƙarfafa, ba za a cika baki ba, sai a saki harshe a ce ri, sharri, a faɗi sharri. Wa min sharri hasid.
ومن شر حاسد.
Wa min sharri hasid.
ومن شر حاسد.
Idza hasad.
إذا حسد.
Idza hasad.
إذا حسد.
To kun ga wajen iza ɗin nan sai an lura da kyau. Kaka ce iza, iza, sai ka ɗan zaro harshenka irin na sinun ɗin nan, irin na sa'un ɗin nan. To daga nan ne kowa ya ɗago fuskar shi. Jama'a ku duba, za ku gane magana da na faɗi ɗazu. Akwai mafitar haruffa biyu ko sama da biyu takan zama ɗaya, amma sautinsu sai ya saba. Dubi iza, iza, iza. Haƙoranka kake sa na sama kake sauke su akan harshenka, sai za ta fita. In ka sake sa haƙoran na sama suka sauka akan harshe kuma in ka hura sai sa. Ko kun fahimta? Za, za, sa. Kun ga mafitar ɗaya amma sauti fa.
Aha, to da wannan ne zaka gan aka zo aka yi drawing, sai kaga an ce da harafi kaza da harafi kaza mafitarsu ɗaya, amma sautinsu daban. Da harafi kaza da harafi kaza mafitarsu ɗaya, kuma sautinsu ya sha bamban. Kamar ba, ma, ba, ma, mafitarsu ɗaya, amma in aka zo fitar da harafin fa sai ƙarar ta canza. To a nan ina so kowa ya natsu, ku duba jama'a, da yake cewa wa min sharri hasidin iza, sai kowa ya ce iza, iza, iza hasade, iza hasade, hasade, hasade. Kaka ce hasad, kaka ce hasada, sai ka ce hasade, hasade. To sai kuma qul a'udhu bi rabbin nas.
قل أعوذ برب الناس.
Qul a'udhu bi rabbin nas.
قل أعوذ برب الناس.
Bi rabbin nas.
برب الناس.
Malikin nas.
ملك الناس.
Ilahin nas.
إله الناس.
Min sharril waswasil khannas.
من شر الوسواس الخناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
من الجنة والناس.
من الجنة والناس.
To anan ga wani sabon hukunci. Wannan hukunci da Hausa shi ake kira ja. Ja. Da Larabci suna kiran shi madda. Mad, mad. To ita madda nau'i biyu ce. Akwai madda tabi'i, ita ce wadda ɗan adam aka saba ji yana yi a magana. Akwai kuma wadda take ghairu tabi'i, ita kuma ba a saba jin mutane suna yin ta a magana ba sai in sun shiga wani hali. To Ƙur'ani sai ya zo da dukkan guda biyun domin mu'ujizar Ƙur'ani ta bayyana a cikin ainihin wato maganar Allah Maɗaukakin sarki. Ku duba, Bahaushe yana magana zaka je yana cewa na ci, na ci. Idan Bahaushe rubuta wannan kalmar ba tare da alamomin ja ba, wani wanda ba Bahaushe ba, har ma Bahaushen, in ya zo karanta in bai lura ba sai karanta da naci, naci. Amma shi me rubuta? Naci, ma'ana na ci abinci. Da wani ya zo kuma sai karanta da naci, shine mayata, cijewa akan abu. To wannan madda tana da matuƙar muhimmanci kasanta a cikin Alƙur'ani. To ina son ku gane haruffanta guda uku ne: alif, ya, wawun. A maimaita: alif, ya, wawun. Alif, ya, wawun. Waɗannan su ne haruffan da ake jan magana da su a Larabci. Shi alif fataha ce take jan shi, kamar ƙala, ƙa, ƙa, ja, ja, a, ƙala. Kun fahimta? Ya'un ita kuma kasara ce take janta, ƙila, ji, a, ƙila, ji, a. Sai kuma damma take jan wawun, ƙalu, ƙalu, ƙulu, ja'u, darabu, matu. To.
To waɗannan su ne ake kira madda. To yanzu duk wannan maddar tabi'i ce, mutum ma in yana magana ana jin yana yin irinta. Dan za ka ce na zo, na zo. Idan ba a karanta da wannan jan ba zai koma wata ma'anar, shine na zo. Yanzu kenan ina tambayar ka ne na zo, amma asali ni mai na rubuta na zo, na zo. Don haka malaman Hausa na farko a ƙasar nan waɗanda suka tsaya suka tace al'amarin kamar su Profesa Ibrahim Yaro Yahaya da waɗanda suka gabace su kaɗan haka irin su Dr. Abubakar Imam, sai da suka yi ƙoƙarin sanya alamomin madda a rubutun Hausa. Amma daga baya ne da ake ganin mutane sun goge da sanin makamar al'amarin sai aka daina sa su. Amma akwai su, duk wanda ya je karanta Hausa zai ga akwai alamomin ja da alamomin saukewa da makamantan haka. Don haka ku kiyaye, na zo, na zo yana da bambanci da na zo, na zo, na zo. Na ci yana da bambanci da naci. Idan kun gane wannan, to wannan sura gaba ɗayanta ta zo da ainihin madda a ƙarshenta. Ku duba, nas, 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 duka ta zo da nas, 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 ba nas ba. Mene? Nas, ba nas ba, ba nas ba, amma nas. Ka ɗan ji ka ja ko? To, qul a'udhu bi rabbin nas.
قل أعوذ برب الناس.
Malikin nas.
ملك الناس.
Ilahin nas.
إله الناس.
Min sharril waswasil khannas.
من شر الوسواس الخناس.
To tunda muka fara karatu akwai wani harafi guda ɗaya ne gashi muka yi karo da shi, shine ha. Ba ha ba, ha. Kamar za ka yi kaki yawa. To amma nan saboda kwatance ne kawai, ba haka za ka kakaro shi gaba ɗaya kamar majina ba. Za ka rage sautin ha, a ce ha, kaka ce ha, kaka ce ha, ka kuma ka ce ka, kaka ce ka, sai dai ha, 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 khamis, khamis, khumus, khimas, khumus, khimas, khamis, khannas, khannas. Idan ka kakaro din sai kuma a ji ka sauka akan nunun kana nan nagarta. Nan nagar nan ita ce gunna. Khannas. Allazi. To kun ga a nan wannan ainihin wato zalun ya zo da me kasara, to sai ya jaya. Kun tuna dama muka ce idan har aka ga kasara, in har za ta ja wani abu menene? To gashi nan. To amma wannan jan tun na ɗabi'a ne, har yau ba mu zo inda za a yi ja irin wanda ya wuce na ɗabi'a ba. Don haka sai ka ce allazi yuwaswisu, kaka ce allazi, a'a, sai allazi yuwaswisu, yuwaswisu, yuwaswisu. Kaka ce yuwaswisu, kaka ce yuwaswisu, yuwaswisu, a'a, yuwaswisu, yuwas, yu was wisu. Duka a wurin babu inda madda take. Ku duba, yu was wi su, yu was wi su, yu was wi su. To yu was wi su. To sai kuma fi, ka dubi fi kasara, sai me ya biyo baya? Sai ya'un. To a nan zan ɗan fara muku ɗan wani tambihi kaɗan kuma ku ƙara lura. Ina son muna tafiya a hankali muna ɗan jefa ƙa'ida ɗaya biyu akan komai. Ku dubi ya ɗin nan da ainihin zalun ya ja ta kasara, an yi mata ɗigo?
Ku duba, kun san ya zaka ga an yi mata ɗigo guda biyu a ƙasa ko? To wannan ba a yi mata ɗigo ba. Sannan ka sake duba ta wajen fi, an yi mata ɗigo? Ba a yi mata ɗigo ba. To ga ƙa'idar: dukkanin wata ya wadda ba ta da wasali mai cin gashin kanta, janta ake, janta ake. Kun gane? To ba a yi mata ɗigo a ƙasa. Misali, al-Bukhariyu, al-Bukhariyu, bayan wannan ri ri, to ya'un ɗin an yi mata shadda da rufa'a. To in ka zo rubuta ta, dole sai ka yi mata ɗigo, ko da kuwa baka rubutu da wasali, sai ka yi mata ɗigo don ka nuna ita fa tana da wasali mai cin gashin kanta, ba wai janta ake ba, ita ma mai cin gashin kanta ce. Amma yanzu kun ga waɗannan ya'un guda biyu duk jansu ake ko? To tun da jansu ake yi, to ba za a buga musu ɗigo guda biyu a ƙasansu ba. Shine sirrin, shine ƙa'idar. Don haka duk wata ya da aka jata, to ba za a yi mata ɗigo a ƙasanta ba. Amma duk wata ya da kaga an yi mata ɗigo a ƙasanta, to dalili ne akan cewa asali tana da nata wasalin mai cin gashin kanta, ba janta ake ba. Don haka in shigo da wata magana tana da fa'ida a nan. Idan kamar da Turanci ne kake rubuta Bukhari, wato da ƙa'ida ta transliteration, to dole in ka sa R ɗin nan I, sai ka sa Y, ko da ba za ka ƙarasa Bukhariyu ba. Hakan za ka sa Albani, ba za ka sa NI ba, dole sai ka sa Y a ƙarshe. Me yasa? Saboda asali a Larabci ita ya'un ɗin tana da wasali mai zaman kanta. Waɗannan ƙa'idojin dole ne a san su a wajen karatun Alƙur'ani, saboda saninsu na taimakawa wajen a karanta daidai ko? To kuma yana nuna Alƙur'ani gagara ba dauni, domin mutanen da suka zauna suka yi aikin rubuta shi mutane ne waɗanda ba digiri suke da shi na rubutu ba, amma sai da suka tsaya suka rubuta komai a bisa tsarin da ni da ba Balarabe ba da wane da yake Balarabe, in muka zo muna karanta Ƙur'ani sai a ji kamar abin ɗaya ne. Me yasa? Saboda waɗannan ƙa'idojin an rubuta su, sun rubutu. To in dai aka koye su yadda ya kamata, to za a ji cewa karatun Balarabe da wanda ba Balarabe ba duk ɗaya ne, sai dai a ji sauti ya saba kawai, amma ba dai a ji wannan bai iya ba, sai dai in bai iya ɗin ba. Amma in dai ya tsaya ya koyi ƙa'idojin, to yadda Balarabe zai yi haka zai yi. Don haka sai ka ga baƙaƙen fata da mutanen Indonesia da Chinese sai su tafi sai su gasa karatun Alƙur'ani a cikin garin Makka, sai su ciyo kofin karatun Ƙur'ani, su bar Balarabe Bahashime Baƙureshe bai ci ba, saboda sun fi shi iya ƙa'idojin. Ko kun fahimta? Don haka ina so ku ƙara duba allazi ɗin nan, ku dubi ya'un ɗin, ba ɗigo a ƙasanta ko? To janta ake, ya ce ta madda. Haka yuwaswisu fi, fi babu ainihin ɗigo a ƙasanta ko? To janta ake, ya ce ta madda. Sai kuma suduri, su, su, sadun ne wannan, sa, a faɗi sa. Shi wajen faɗan shi ana son ɗan usur ya fita haka, ɗan fito-fito kaɗan haka, sa, sa, sa. Kaka ce sa, sai dai sa, sa, sa. Suduri, sudurin nas, sudurin nas. To sai nan ba yi da matsala, sai dai mutanenmu a nan ƙasar suna kuskure. Minal jinnati, sai mutane sukan ce minal jannati. To kagan mutum ya ce minal ja ɗin nan, to ya rikita duk musuluncin nashi ma gaba ɗaya. Dan ya gama karatu gaba ɗaya ya ce Allah ka tsare mu daga aljanna, Allah ka tsare mu daga mutane. Saboda haka jinnati ne aljanu, minal jinnati daga aljanu, wannasi da mutane. Ma'ana Allah ka tsare mu daga sharrin aljanu da sharrin mutane. To kana sanya ja, to ya koma Allah ka tsare mu daga sharrin aljanna, subhanallahi, da sharrin mutane. Sannan kuma ka mai da shi ju, ju, to ya zama garkuwa.
Junna, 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 garkuwa. To duk dai ba daidai ba ne. Don haka a kiyaye minal jinnati wan nas.
من الجنة والناس.
To akwai wasu ƙa'idoji da yawa jama'a duk mun bar su ne, sai an zo karatu na gaba, da kuma tattauna wasu hukunce-hukunce duk sai an zo karatu na gaba. Yanzu za mu yi amfani da 'yan mintunan da suka rage mana sai mu karanta gaba ɗaya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi.
من همزه ونفخه ونفثه.
Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس.
قل أعوذ برب الناس.
ملك الناس.
ملك الناس.
إله الناس.
إله الناس.
من شر الوسواس الخناس.
من شر الوسواس الخناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
من الجنة والناس.
من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق.
قل أعوذ برب الفلق.
من شر ما خلق.
من شر ما خلق.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد.
قل هو الله أحد.
الله الصمد.
الله الصمد.
لم يلد ولم يولد.
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ولم يكن له كفوا أحد.
To, in Allah ya kai mako mai zuwa za mu tattauna matsaloli dangane da wasu ma'anoni da ke ɗauke da waɗannan ayoyi da muka karanta da kuma wasu hukunce-hukunce, sannan mu ɗan yi bayanai dangane da wasu fuskoki na ainihin riwayar Warsh insha Allahu ta'ala daga ainihin malamin shi Nafi'u da ikon Allah. Yanzu masu tambayoyi sai su gabatar. Bismillah malam. Na wa alaikum.
Ana kan wajen wannan ayar ta
Na?
falaq
Eh.
wajen da ke sharri ma khalaq da kuma nan cikin Nasi min sharri waswasil khannas, ne bambancin su wajen khalaqa da khannas?
Eh. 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 Duk ɗaya ne. Kha khalaqa sai kuma kha khannasi duk ɗaya ne. Harafin ya zo mana sau biyu kenan. Na'am.
Malam
Na'am.
misali kamar yadda ake magana yanayin canza wasali ko a magana.
Eh. Mhm.
To sai ka samu kanka mana liman ne yana jan sai irin haka ta faru.
Idan ya kasance limamin iyakar ƙoƙarin shi kenan, to fatawa ta farko kenan, iyakar ƙoƙarin shi kenan. In aka ce iyakar ƙoƙarin shi kenan, ba wai bai koya ba, a'a ya koya iya inda ya iya kenan, to sallar shi ta yi. To duk wanda ya bi shi sallah, sallar shi ta yi. Amma dama bai koya ba ne, Sai je yana yi ba daidai ba, shi da kanshi sallar shi ba te ba, duk wanda ya bi shi ma sallar shi ta ɓaci. Ya ka ka'ida kenan. Na'am, na'am. Alaikum salam. Na'am, fadal.
Nan tambaya da kace aka ce wa min sharri ghasiqin idza waqab.
Eh,
To malam, sai kace hadisin nan da wannan nunu nan da yake ghasiqin idza waqab ɗin nan.
wacce? A'a, ghasiqin idza waqab, a'a, ghasiqin idza waqab.
To shi ne wannan. To misali sai ce ghasiqin
Kamar yaya?
wa min sharri ghasiqin
In karanta gaba ɗaya mu ji ka wuce.
wa min sharri ghasiqin idza waqab.
Eh, yayi daidai, kayi izhari.
To sai ce ghasiqin wani sai kace mutum da ke nuna, to misali da so samu wani kira to ina nuna yake na nuna shi.
Aha, wato asalin abin da yake faruwa, kun gane maganar? Asali tanwini, asalin shi, su asalin yadda sahabbai suke rubuta shi, suna sa wasali ɗaya ne sai su nun guda ya ƙarama a ƙasa. In suka yi wasali, misali idan wasu in faɗuwar wasali ne guda biyu yadda mu muke ganin shi a yanzu ko, su a zamanin su idan wurin ya zo haka sai su yi wasali ɗaya sai su nun guda ya ƙarama a ƙasan shi. Don haka yanzu ghasiqin ɗin nan, ghasiqin a cire ɗaya wasalin na ƙasa a sa ya ƙaraman nunun. To da tafiya ta tafiya sai aka ga to tun da dai nunun ɗin ake so a furta wadda dama ba a zahiri take ba sai a wasali. To a mai da su wasulla guda biyu sai a kira su tanwin. Tanwin wato faɗuwar wasali guda biyu waɗanda suke haifar da sautin nun. Haɗuwar wasali guda biyu waɗanda ke haifar da sautin nun. Don haka gaskiya ne in mutum ya ce to ina nunun ɗin, babu ita, ƙa'idar ta ɗauki wani salo. To tunda ƙa'idar ta ɗauki wani salo sai ka ce mishi to kaga wannan wuri da kaga wasulla guda biyu, asali ɗaya ne, ɗaya kuma nun guda ce, amma sai aka zo aka sa guda biyun, amma ana nufin sautin nun guda ya fita a wurin, shine kawai.
Haka ne kamar wannan ma shi ma wannan.
Haka di yake sauran wuraren nan duka, duk inda faɗuwar wasali yake. Na'am, wa alaikum salam.
Malam da shi min duka malam mafitansu, yaya mafitansu da jimin ɗin nuna su
Wanne? Jimun
da shi mafitansu ɗaya ne
ka yadda sai mafita ɗaya, sauti fa ya gayyara ya bamba.
da kuma mamu.
Eh,
Kaga wajen wala dodin ɗin sai ji in kana karanta sai in ji kaman do nake ji.
na'am. Wato abin da ya faru, asali shi dadun ya samu matsala ne duk duniya. Asali waɗanda ke larabawa kaɗai na asali su suke iya furta shi, wanda duk ba balaraban asali ba ko a larabawan ma baya iya furta shi sai ya koya. Misali, yanzu mutanen ƙasar Sham gaba ɗayansu ba larabawa ba ne, larabci ya shige su ne, ya mamaye su, ya haɗiye su, sai yaransu ya ɓata a cikin larabci. To za ka samu akwai haruffan da ba sa iya faɗi. Mutanen ƙasar Masar asalinsu ba Laraba ba ne, larabci ne ya shige su, ya mamaye su, ya haɗiye su, sai ya zama yaransu ya ɓace. To irin waɗannan mutanen hatta a cikin Hausawa akwai irinsu, hatta a Larabawa akwai irinsu, hatta a Turawa akwai irinsu. To sai a ji wasu haruffa ba sa faɗuwa. Misali yanzu mutanen ƙasar Sham suna da yarurrukansu mabambanta. Da musulunci ya zo suka karɓi addinin musulunci, suka yi ta koyan larabci har sai larabcin ya zo ya haɗe waɗannan ƙananan yarurruka. Sai aka wayi gari tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila da wannan ƙabila da ba a iya zance. To yanzu tunda duk an musulunta kuma duk an koyi larabci, to larabci ya zama yarenmu. To jikokinmu suka taso wannan yare suka ji muna yi larabci. To amma saboda asali ba yarensu ba ne, sai zama wasu haruffa ba sa iya faɗuwa. Daga ciki akwai wannan, su va suke ce mai ma va. Sai ka ji mutum ya ce ghairil maghzubi alaihim wala dhallin. Har yanzu kuka je aikin hajji wani lokacin sai ka je su suna sallah haka suke yi. Mu kuma Da abin ya zo mana sai muka kasu kashi biyu. Sokotawa daga cikinmu da Zamfara da makamantan sai su ce la da zage-zage, Kanawa kuma sai su ce ra. Kaga har yanzu dai an samu matsala. Ko kun fahimta? To, asalin abin da ya faru da aka zo za a gyara mana a ƙasan nan, sai aka yi abin da nake faɗi ɗazu, ana fitar da sautin shi daidai amma ba daga mafitar shi ba. Shine dole mafitar shi sai harshe ya leƙo. To mu kuma sai aka rinka koyar da mutane a nan ƙasar, sai a ɗauki gindin harshen sai a je a nana shi a dasashin sama. To zai fita amma ba mafitar shi ba ce. To sai ku tuna magana ta ta ɗazu, ko da ya fita daidai in ba mafitar shi ba ce, to malaman tajwidi ba za su karɓa ba. Don haka sai ga an ce waladdallin, ba a karɓa ba. Da shi da va'un mafitarsu ɗaya, sai dai ana rage sautin da kuma bayyana harshe, ai bayyana harshe akan ainihin va. Shi wannan va va, wama lizzalimina, wama lizzalimina, wannan wala va, wala va. Dan haka yayin da wancan kan harshen zai leko, to wannan kuma fa gefen kan harshen ne zai leko. Nan za ka ɗan taka wannan, ku duba. To wannan kuma wala va, wala va, za a ga harshen amma ba zai leko ba. Wancan kwa kanshi zai leko. Wama lizzalimina, wama lizzalimina, da kuma wala dhallin, wala dha, wala dha, va. Haka. To sai an dage a hankali da insha Allah.
Kenan dai mu yanzu abin da za mu koya shine wannan
Wala dha va. Wato na aje mana akwai lokacin da za mu zo a hankali, yanzu muna son ne a yi ta koyan abubuwan kaɗan kaɗan. To akwai lokacin da kowane harafi za a bashi muhimmancin a zo a yi darasi a kan shi, a ce kaga ga yadda ake furta shi, furta shi kaji, furta shi kaji. Mai ma mu dan zo da kwamfuta kaga, sai ga inda wurin yake, ga hoton abin haka. Ba dan komai ba saboda abin fa yana da sauƙi, don za ku yi mamaki babu abu mai saukin koyo da albarka irin Qur'ani. Ina fata an gane, don Allah ya ce wala qad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min mudakkir. Yawa, to insha Allah ta'ala. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, nan da kace wurin izharin nan kace kalmar alifin Ai hamza din sai kace tana baya, to kuma ni na ganta a gaba.
Na'am. Yawa, wato wannan sira ne na hadarat. Yanzu misali kana da ƙani? Yawa, ya sunan ƙaninka? Sunan shi Basiru. Kai kuma fa? Yawa, Jibril. To yanzu da kai da Jibril waye a gaba? Kai ne a gaba. Da kai da Basiru kai ne a gaba, shi fa a baya. To haka wannan ma duba ka gani, waye ya fara zuwa da kai da shi? Kai ka fara zuwa, kai ne mai a gaba, shi kuma fa? To haka wannan ma da ya fara zuwa shine a gaba, wancan shine a baya. Ko kun fahimta? Haka abin yake. Wato abin da kai kake gani ya za a ce ai da kamata yayi, wato kamar an taso shi gaba ne ko? A'a, wanne ne ka fara haɗuwa da shi? Yau to wanda ka fara haɗuwa da shi shine a gaba, to wanne biyo bayan shi? To kai abin da ka ɗauka kamar wa da ƙani ne suna tafi, wannan ya tasa wannan a gaba, ƙanin ne a gaba ko? A'a, ba haka ba ne, zuwa duniya ne. Shine wancan a gaba shine babba, wancan ƙaramin shine a baya. Insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam.
Hujja wanda kafa hujja da sauran wanda bai koyi karatun Alƙur'ani ba a bai sallah sai da faɗa da
Karanta Iziya da sharhinta.
Na'am.
Yana magana dangane da hujjar wannan magana jama'a. Ka'idar ita ce in sallar shi ta inganta ga kanshi to ta inganta ga wani shi, in ta ɓaci ga kanshi ta ɓaci ga wani shi. Karanta insha Allah. Na'am. Wa alaikum
Malam, a yanzu misali irin kamar liman in ya zo yana karatu a sallah. A yanzu dai zai misali ya koya shi misali wajen kamar misali ya karatun allo da ya yi wannan abu. To amma a yanzu ana koyar da gyara da sauransu, amma shi Wannan ma ya ce bai ma yadda ko kuma shi bai biya koya ba.
Gyara.
To a nan shi ake maganan ba za ka bi sallah ba ko?
Ya danganta. A can ɗin da ya koya bai iya ba?
Bai iya ba.
Bai iya ba. To yanzu gyaran ake yi, to dole ne je koyi gyaran. To sai ya girman kai daga koyan gyaran. Kenan yanzu yana karanta Qur'ani ba daidai ba, to ba da sallah kenan. To yanzu waye zai makala sallar shi a jikin shi? Shi ma ya yi shahada, bai da sallah. Ina fata an gane. Amma ku duba, mutum ne ya yi karatu irin yadda ake karatun allo a da, don karatun allon na son ku gane fa da tajwidi ake koyarwa. Amma sakaci ne ya faru a baya. Yanzu ka saurari Malam Ibrahim Arab in yana karatu, ras yake karanta ta da tajwidinta, da makharijul huruf, da ka'idoji na waƙafi. Duk inda Warshi yake madda guda shida ɗin nan, Malam Ibrahim Arab yana yi. To ai na yi koya, ba makarantu ne irin naku na zamani na hadda ba, makarantar allo ce a gabas. Ashe suna koyarwa, duk ka'idojin tajwidin nan suna karantarwa. Wannan waƙafi ne kaza, wannan kuri ne kaza, duk suna yi. Sun san harafi kaza a Ƙur'ani kaza ne, harafi kaza a Ƙur'ani kaza ne. To sakaci ne da ya faru a baya, wasu malamai ko wasu makarantu na allo sai aka daina karantar da wannan. Don haka har sai da aka taso daga baya, sai matasa suna tunanin duk wanda ya karatun allo ma bai iya kira'a ba. Ba daidai ba ne. Ana koyar da kira'a lafiyayya da tajwidi da ka'idojin. To amma da sakacin ya faru shine kuka ga abin da ya zo ya faru ya faru. To kenan yanzu in na iya Ƙur'ani na haddace a waccan irin ƙa'ida, ai ba wani laifi kenan. To amma na koyi karatun na haddace amma ban iya ƙa'idojin ba. To abin da yake wajibi yanzu a kaina sai in je in koyi ƙa'idojin. To amma sai zama na manyanta, na tsufa, ƙa'idojin kuma za su yi wuyar riƙewa tare da tsabbaka su. Ba ni da wani laifi. Wanda kuma da ya bi ni sallah ba shi da wani laifi. Na'am. Wa alaikum salam.
Kamar da cikin bayanin da Malam Ibrahim.
Na'am.
Ana to yayi zama da Fatiha ne, Fatiha ta karantu daidai, sura ce malam bata karantu ba.
Shikenan sallah ta ƙuru, ta yi. Fatiha ta yi daidai, sura ce aka samu matsala, ba komai. Dama Fatiha ce farilla, sauran dai abin da ya biyo baya nafila ne, mustahabbi ne. Ko kun fahimta jama'a? Ya karanta Fatiha daidai, amma da ya zo wajen sauran sura ko kuma ayoyin da za su biyo baya sai aka samu matsala. Babu komai, sallah ta yi. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, to za ka iya tsakanin da
Eh, sosai kuwa. Kun gane tambayar shi? Tare da cewa mun fita fa daga asalin darasin mu kuma shine mutum kenan yanzu tunda an ce Fatiha ita ce farilla, kenan yanzu mutum na iya zuwa ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, misali, sai Allahu akbar, yayi. Hadisi yana nan cikin Bukhari daga Abu Huraira, mun karanta lokacin da nake limanci a muciya, mukan yi haka musamman sallar magariba, a karanta Fatiha kawai. Abu Huraira ya ce inda kuka ji mun karanta muku haka muka ji annabi ne. In ka zo sallah, in ka karanta Fatiha kai sura yayi kyau, in kuma ka tsaya a Fatiha ka yayi daidai. Da Ibn Hajar ya zo cikin Fathul Bari da Badruddin al-Aini sai suka ce wannan shine asali. To amma sai masu mazhabobi sai suka yi saɓani, Malikiya da ainihin Hanafiya suka ce karatun sura sunna ce mu'akkada, idan ka batta da gangan sallah ta ɓaci, in ka bari da mantuwa sai ka yi ƙabli. Hanafiya, Hambaliya da Shafi'iya suka ce mustahabbi ne, in ka yi ya yi kyau, abu ya yi armashi, in kuma baka yi ba sallah ta yi, ba ƙabli ba ba'adi, ko da gangan ko da mantuwa. Wannan magana ita ce hadisin na Abu Huraira yake hukuntawa. Allah ya taimaka. Jama'a, za mu saurara a nan insha Allah ta'ala, saboda yadda lokaci ya ƙure muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wanda ya fito ya tinkaru wannan abu,